A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassara mafarki a wannan channel namu na Annahjul Hamid TV. A yau muna ɗauke da fassarar mafarkin sallah. Shi ma yana ɗaya daga cikin mafarkai da masu yawa da ake yawan yi min tambaya a kansa, mafarkin sallah. Saboda haka Ibnu Sirina, Allah ya ji kansa, ya ce ita sallah a mafarki tana nuni a bisa ba da farilla, wato biyan ba da farillai. In kana sallah ba wai tana nuna ita kaɗai kake ba, a'a, dukkan wato sallolin, dukkan farillanka, hajji, zakka, azumi, hajji, zakka, azumi, to duka kana yin su. Eh, duka kana yin su kuma a bisa fuskar da Allah yake so yake karɓa. Sannan kuma yin sallah a mafarki tana nuni a bisa biyan bashi, tana nuni a bisa samun tsarki, tana nuni a bisa cimma burika, kamar yadda take nuni a bisa nisatan afkuwa cikin ababen ƙi. Sallah da baka san wacce kake yi ba, nafila ce ko farilla, in farilla ce ta la'asar ce ko magariba ce, in nafilar ce kuma rawatib kake, sunanin rawatib kake, ko kuma salatul gafla ko salatul istikhara ko salatul tasbihi ko wutiri ko raka'atayil fajri, wanne kake baka sani ba. To suka ce wannan yana nuni a bisa samun tuba ne, ko kuma tsira daga firgici da kuma tsoro da ake ciki. Eh, amma mafarkin sallah wadda take a kuskure, kaga kayi sallah kana kuskure a ciki, to wannan yana nuni a bisa mummunan niyya ko kuma mutum ya ƙullaci wata nifaƙa. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Ibnu Sirina ya ce sallar farilla a bacci tana nuni a bisa ba da farilla kamar yadda muka faɗa, da cikawa da alƙawari da amana. Kuma haka mafarkin sallah yakan iya nuni a bisa biyan bashi, haka yakan iya nuni da fita daga matsaltsalu. Sallolin sunnoni kuma na nafilfili wanda aka rawaita a hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yin su, to wannan suna nuni a bisa samun tsarki. Wanda ya mafarki ya gan shi yayi sallar farilla, yayi ta nafila a bacci, to zai samu alkhairi da yawa kuma baƙan cikinsa duka za su tafi. Allah masani. Shehun Nabilisi ya ce mafarkin sallah alkhairi ne a addini da duniya. Sallar farilla a bacci tana yin nuni a bisa hajji. In kai mafarki kana sallar farilla, yana iya nuni bishara ake maka da zaka sauke farali. Ko kuma nisantan saɓo da abin ƙi, saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un ko. Saboda haka sannan sallar sunna kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaita yana yin su, to yana nuni a bisa haƙuri. Sallan taɗawu'i kuma wadda kai ka ɗauka da kanka kake yi ta nafila, to shi kuma yana nuni a bisa personality, wato mutuntaka kenan, muru'a. Duk sallah a bacci alheri ne, muddin yayi ta ingantacciya ba tauyayya ba, duk sallah. Saboda haka ƴan uwa, ku hutar da kanku, kan ma kai mafarkin sallah ka dinga jin tsoro ka ce ka kira ni ka yi wani mafarki na sallah ka tsorata, sai dai idan ka yi ta ba daidai ba, yawwa, to wannan akwai magana. Amma duk sallah a bacci in dai ka yi ta ingantacciya, in mai biyu ce ka yi ta biyu, in mai huɗu ce ka yi ta huɗu, to da rukunanta da sharaɗanta da farillanta da sunnoninta da mustahabbanta ka yi ta, to alkhairi ne kawai. Kai farin ciki, wani alkhairi ne ke gabatowa. Sallar jam'i tana nuni a bisa taruwa cikin aikin alkhairi. Kai ka limanci mutane sallah yana nuni zuwa kiran su zuwa alkhairi, yana kuma nuni zuwa ɗaukakar sha'ani. Wani in yi mafarki yana jan limanci, to ana nuni cewa shi mai kira ne zuwa alkhairi, ko kuma gaba zai zama mai kira zuwa alkhairi. Wani kuma idan ya yi mafarki yana limanci, to yana nuni cewa wato zai sami ɗaukakar sha'ani. Wanda ya mafarki yana yin Sallar jam'i da mutane a masallaci, to wannan yana nuni a bisa zai sami yayewa, zai kuma al'amuransu za su kyautata. Ma'ana halin da yake ciki Allah zai yaye masa, sannan kuma al'amuransa za su kyautata, za su yi kyau. A Ibnu Sirina ya fassara sallar Juma'a a bacci da samun yayewa a kusa-kusa. Sallar tsoro, akwai salatul khawfi da ake yi. Salatul khawfi ita ce sallar gurin yaƙi, wadda a wani yaƙi kafirai suka ce suka yi mitin junansu cewan ai suna da wata sallah da za su yi, wannan tafi duniya da abin da ke cikinta a gunsu, saboda haka ku bari sai sun tada wannan sallah sai mu zo mu musu far ɗaya. Allah sai ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai aka saukar da sallar tsoro. Sai ake cewa salatul khawfi, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, zuwa ƙarshen ayar aka faɗi yadda ake yin ta. To in kai mafarki kuna yin wannan sallar tsoro din, wannan yana nuni aminci ya zo maka daga tsoro. Kana cikin tsoro ne, to aminci ya zo, ka aminta ba komai. Akwai salatul istighfar, sallar neman gafara, ita kuma tana nuni a bisa shafe zunubai. Wani sai ya ce wacce ce salatul istighfar? Sunna ce, ita ce wadda idan mutum, wato Annabi sallallahu alaihi ya faɗi falalarta, wato idan mutum ya yi laifi, ka yi wani aikata laifi, shikenan sai kai alwala dan musamman za ka yi sallar dan wannan zunubin da kai. Zunubi ne ka yi shi yanzu, saboda haka dan shi musamman ka tuba, sai ka je kai alwala, sai ka zo kai nafila raka'a biyu ka nemi gafara Allah. Wannan ita ake cewa salatul istighfar. To in kaga kana yin ta a bacci, to nuni ake ma cewa ka samu gafarar zunubai. Sannan mafarkin salatul istikhara, sallar istikhara, ita ma an santa. Wato wani lamari ya rikice maka, kana so ka yi ko kakka yi, shine istikhara. Aure ne za ka yi da alheri ko ba alheri, in yi ko ka in yi, duk wani abu da ya maki kaka kake ganin cewa ka yi ko kakka yi, to shine ake yin salatul istikharati mai raka'a biyu ɗin nan. Bayan an idar ayi wannan addu'ar, Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, zuwa dai ƙarshen addu'ar. Sai ka yi ta kamar so uku ko so bakwai, abin da ka ji ka nutsa a kansa shikenan. To in kai mafarki kana yin salatul istikhara, to wannan yana nuni a bisa ɗimuwa za ta tafi, sannan kuma za ka samu wato nutsuwa kan al'amuran da kake ɗaukan ƙarari, decision, hukunci a kansu. Akwai tahiyatul masajidi, wato nafila biyu da ake yin an shiga masallaci kafin a zauna, raka'a biyu wadda ake ce mata gaida masallaci. To wannan in kai mafarki kana yin ta, wannan yana nuni a bisa cewan wato zaka amfanar da talakawa, ko kuma ma kana amfanar da talakawa, suna amfanuwa daga gare ka. Akwai salatul gaflati, sallar lokacin rafkana. Idan mutum ya mafarki yana yin ta, to wannan yana nuni cewar wato za ka dinga yin sadaka a ɓoye, irin sadaka ta ɓoye ɗin nan wadda aka fi so. In tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Yawwa, idan kuka ɓoye sadaka, in kuka bayyana sadaka ma dalla da ita, amma in kuka ɓoye kuka ba mu buƙata, to wannan shi yafi alkhairi. Har ma aka ce cikin mutum bakwai da za su shiga inuwa al'arshi da ba wata inuwa sai ita, akwai wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Da mutumin da ya sadaka da sadaka ya ɓoye ta har dai ya zama hagunsa bata san abin da damansa ta ciyar ba. To wanda ya gan shi yayi mafarki yana salatul, wani sai ce algafatu malam, kuma wacce ce salatul gafla? Eh, salatul gafla nafila ce ake yin ta tsakanin magariba da isha. Eh, me yasa ake ce mata sallar rafkana? Saboda galibin mutane suna rafkana a wannan lokacin, kai kuma sai kai ta buga nafila. Yau wato wannan su ita suke cewa salatul gafla. Don kai mafarki kana yin nafila tsakanin magariba da isha, to wannan kana yin salatul gafla, ita ce take nuni a bisa sadaka ɓoye. In kai mafarki kana sallar asuba, wannan yana nuni alkhairi da albarka. Sallar azahar tana nuni a bisa bayyanar wato aikin alkhairi da kuma bayyanar ɗa'a, ko da a ɓoye kake za su bayyana. Mafarkin sallar la'asar yana nuni a bisa samun tsakaituwa tsakanin wadata da talauci. Ma'ana dai ana nuna za ka yi rayuwa ne mutawassida, kai ba talaka ba kuma kai ba mai kuɗi can ba, ɗan tsakiya kenan. Eh, saboda haka sallar magariba kuma tana nuni a bisa cewa wani lamari ya zo ƙarshe.
Wani lamari ne ake ta jira, ake ta fafutuka, ake ta so. To in kai mafarkin sallar magariba, ana gaya maka wannan lamarin ya zo ƙarshe. Kamar yadda sallar isha take nuni a bisa wato tsayawa da nauye-nauye. Kai ɗin nan mai tsaya, kana da ɗaukar nauye-nauye naka da na iyali, ko naka da na iyaye, ko naka da na al'umma. Mai ɗaukar nauyi ne kai, sannan kuma kai ɗin nan mai sada zumunci ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani. Allah ya datar da mu. Fatan a yau masu yawan bugowa a ce an yi mafarki sallah, to yau mun sallame ku kuma insha Allah. Saboda haka yan uwa wasu suna kira na suna tambaya ta, sai ya zama mafarkin da na riga na yi bayanin shi kuma sai a tambaye ni kuma kwabo da kwabo. To gaskiya ban cika tsayawa in amsa, don hikimar sakawa ɗin kenan. Mafarkin da ka san kaji amsarsa yayi daidai da naka, ba ka da buƙatan ka kirawo ka ce za ka yi tambaya a kan shi, domin an wuce gurin. Sannan dan Allah dan annabin an kirawo ɗin nan, ina roƙon alfarma dan Allah a dinga ɗan tsayawa mafarki ɗaya yayi wuta a tafi biyu dan Allah. Saboda da wahala ku kirawo lokacin da na buɗe ake kira ɗin na zauna nake amsa, da wahala ka kirawo waya har ka gama baka ji kira yana shigowa ba. Wasu suna kira. Don haka a dinga bawa shauran ƴan uwa dama. In ka kirawo yau aka fassara maka, to aka ɗan kwan biyu sai ka daɗa kira, kwana ɗaya biyu in kana da raguwa, in guda biyar ne sai ka bi su a haka. Sai ka ɗan turo ka faɗi ɗaya ka kuma daɗa riƙewa. Wani sai ya ce to ai zan manta, ɗauki biro ka rubuta ka aje. Saboda haka sanda ka samu can sai ka dinga faɗa da ɗaiɗai da ɗaiɗai ko da bibbiyu da bibbiyu ana yi ana, amma lokaci guda ka jero min mafarki ƙwaya biyar. Wani mafarkin in kai babu shi a kaina, sai na duba wannan ɗin, sai na duba na ga me suka ce a kai. To don haka dan Allah ina roƙon alfarma a dinga taimakawa. Sannan kuma ina faɗa akwai lokutan ɗaukan waya, akwai lokacin da kuka kira gaskiya da wahala ka same ni. In ka kira ma ka ji, to da wahala, ba lokacin samun ba ne ba. Ba dai na kashe wayar, amma dai ko da an kirawo za a yi ta kira ne kawai tana ajiye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah kuma ya bar zumunci. Ma'assalam.